Gari ya waye.
Masu kallo, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan safiya ta Alhamis wadda take gobe Juma'a. Fatan mun waye gari lafiya. A zangon namu na yau muna tare da Abba S Boy, za mu kasance da shi da Fatima Gwadabe a madafa. Abubuwa da yawa sukan faru a lokutan da ake bukukuwa tun daga ranar farko har zuwa ranakun da ake kammalawa. Amma a yau za mu kalli wannan rana da ake ce mata ranar kamu, wadda ake zuwa a yi wani abu mai kama da buɗan kai ne ko kuma siyan amarya, ko dai a cikin tattaunawar mu za mu ji yadda abin zai kasance. Dan matashi.
Ko za ka ƙara aure ne?
Abba, an tashi lafiya?
Al'amura ya kuma da komai.
Alhamdulillah.
Ya kamar yadda ka ɗauko bayanin na, sai ka tuna min da wani bidiyo da na gani a kamu ɗin nan. So tarihi ka san akwai al'ada na ba za a ga fuskan amarya ba sai an ba da wani abu.
Sai an biya.
So wa'innan da na ga bidiyon su da aka ce me za a ba da, da yarinyar ta ansa kuɗin, sai na ji ta ce tiriliyan 3. To kaga
Triliyan 3, imagine, ba ma ta san triliyan ɗin ba.
an aka haɗa da dangin amarya da dangin ango da masu wucewa a hanya da munan duka, ai ba za a haɗa tiriliyan 3 ba.
Abba, irin wannan al'ada da ake yin ta a wajen biki ko a wajen kamu, yawanci ana yin ta ne maybe for fun, amma ba wai da wasa ba ne ba, ana biyan kuɗin yayin da aka zo ba kafin a buɗe fuskan amarya, sai a ce dangin ango su matso kusa a fesa turare a sauransu, nawa za su si kwalliyan amarya.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Za ka ga wasu sun ce 100K, wasu 500, wasu million.
Eh, wasu na kiran
Amma wannan mai 3 million, 3 billion.
wallahi da ta ce trillion na kowa ya ce waye irin ka gane, saboda abun it doesn't make sense, ka gane. So wasu zaka ga suna kiran reasonable amount haka, zaka ga an faɗi kuɗi wanda za a iya biya.
Kuma idan ma an faɗi adadin kuɗin ana bargaining, a kaza za mu ba da kaza, sai a ce a yi transfer ko kuma a ba da cash.
Wasu kuma wasu akwai wani abu da suke yi, in kuka ce kaza ne za su ce za mu ba da, sai su ce transfer za su yi. To kuma kai ba za ka ga transfer nan ba, an tafi kenan. Ban san ko Fatima maybe na san definitely tana da wani experience a abun nan da yawwa.
Duk da ai dama tana zuwa bukukuwa. Fatima, ya abin yake?
Ni ban ga laifin fa mai 3 trillion ɗin nan ba fa.
Eh na.
Okay.
A mata uzuri, maybe idanuwa ne suka mata yawa, maybe kuma garin maybe ko ta ce miliyan sai bakinta ya
An mata.
Ce trillion.
suɓuce ya ce trillion. Kuma normally ai dama wannan kamar wani ciniki ne ake yi.
Okay.
Za mu ba da kaza kaza kaza.
Amma wani ciniki ne za a fara daga trillion?
A mata uzuri, ni na mata uzuri.
An mata uzuri.
Shine abin kawai.
Ka
So kuma ka ga ni like irin to ai yanzu kamun ne ma kamar ya zama shi ma na zamani.
ƙwarai da gaske.
Tunda wani ma zaka ga a event center ake yin shi.
A event center ake.
A gurin za a ɗan kawwame amarya a yi, amma kuma dai at least tunda dai ba daina aka yi ba, to me al'ada ce da yes ya kamata a ci gaba da yi. Kuma shi ma ai ta ɗan wannan kuɗin kamun ne zaka ga ƙawayen amarya suke ɗan samun wani abu.
To wa ya ce sai sun sa?
Saboda ai ka duba ka gani ƙawayen amarya fa suna hidima, a yi anko, a sai kaya, a yi
Okay.
To
ɗinki, a yi kwalliya, a yi me, ga kuɗin liƙi da in waɗanda za su yi liƙi ne,
so kenan
Abba, sai yanzu na fahimci abin ma.
ga kuɗin gudunmawa da zaka ba wa wannan wani ɗan kamar abu ne, kyautatawa ce.
su ƙawayen amarya wato buri suke sawa a bikin kenan, hannun jari suke sawa kenan.
Ba buri ba ne ba, kyautatawa ce, ihsani ne wanda kuma dama a irin abubuwa na aure yana da kyau a ringa yi.
Fatima, ana ba da wannan kuɗin za ki ga wasu 500, wasu 1 million a magana ta hankali kenan.
Mustapha, wani ma bai kai haka ba, wallahi akwai bikin da na je ma 5,000 aka bayar kuma kowa ya ji daɗi.
Idan an bayar,
Ai al'ada aka yi kuma an
idan an ba, mis tambayan ki nake
Ta
kyautata.
so ne, idan an ba da wannan kuɗin amarya ake ba mu ko kuma ku ƙawayen amarya ne kuke amfani da wannan kuɗin?
ciki na ciki.
Shine na gaya maka, ai ana ɗan kakkasaftawa ne, ya danganta da yawan kuɗin. Wani yanzu ka kamar mai let's say 5,000, wani ba ka samu ₦100 ba. It depends on yawan abin da, amma dai at least ai wannan abu ne da aka yi so.
Ba za a samu. To ƙawayen amarya ya kamata a ce sun yi abin nan tsakani da Allah ne, menene za su dinga expecting sai an ba su wani abu, ko ba gaskiya ba?
Ni ban ga laifi ba, da Allah wanda zai iya ba da trillion ya bayar.
Ba bari harshe na jiran mu, amma kafin nan
Fatima, me za ki dafa mana da yau?
Yau abin da za mu sha oats za mu sha.
Oh, good.
Oats ba?
to bari mu je mu sha harshe sai mu dawo.
Oh. A mu je mu sha harshe ko mu je mu ga harshe?
Eh, mu je mu sha tattauna harshe.
Masu kallo, zan sada ku da Abba a cikin zangon nan namu na harshe, harshe tubalin gina al'umma. Abba, gare ka.
Masu kallo, barkamu da shigowa zangon harshe, harshe tubalin gina al'umma. A yau baƙonmu shine Malam Nasir Wada Khalil, kuma maudu'in da za mu tattauna shine damar yaran sarki Ta yi wa sarki dole. Shin ana yi wa sarki dole? Ku biyo mu domin jin yadda za ta kasance. Malam, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Da fatan an shigo lafiya.
Alhamdulillah.
Kamar yadda na buɗe maudu'in, maudu'in mu shine damar yaran sarki ta yi wa sarki dole. Kowa ya sani cewa sarki shine shugaba a fada, shine babba a fada. To shin za a iya yi mai dole?
Eh to, kamar yadda ka ce shine shugaba, ba wai a fada kaɗai yake shugaba ba.
Eh, ƙwarai.
Shi shugaba ne a gari, shugaba ne a masarautarsa gaba ɗaya. Kuma dole akwai yanda za a yi mu'amala da shi. Wannan maudu'in naku na yau wato wani irin bahagon maudu'i ne. Shi kuma bahagon ruwa maganin mai gardama ne. In mutum
Ka ji Hausawa.
Amma duk da haka, in Allah ya yarda zan ga abin da zan iya cewa a kai. Wato yanda na fuskanci magana shine ya ake mu'amala da sarki, ya ake saka shi ya yi ko da baya so. Shine kalmar tarsasawar da ka faɗa ko kuma yi mar dole. Saboda ai shi kansa shine bajimin dole. Sarki ba shine baƙon dole. Shine yake yin dole. To kuma yanzu abin da ake tambaya shi ya ake a yi masa dole. To hikima ce ba wani abu ba. Kowa da irin yanda ake sa shi ya yi abu ko da baya so. Abin da ya kawo wannan maganar ko wannan tunanin shine shi wanda suke jikin sarki da wanda suke hulɗa da sarki ba shi suke kallo ba. Kujerar suke kallo. Saboda haka idan shi halittarsa ta nemi ta saɓa da kujerar, to a nan dolen za ta tashi. Misali, ko a ina yake tafiya, in yana tafiya dama za ka ji suna gaya masa takawa sannu, takawa sannu, ba a sannu, tafi a sannu. Kaga tun a tafiya suna gaya masa ko yana so ko baya so ya tafi a hankali, ya tafi a nitse. In a zaune yake ko ƙaƙa ya karkace ba daidai ba za ka ji, ko kuma zai yi wasu za su shigo, ko yana zaune za ka ji suna gyara kimtsi ga kyau, gyara kimtsi ga kyau. Ma'ana ya gyara ya zauna, sarki ne shi, ba ordinary person ba ne kamar ni da kai. To kaga duk wannan tana nuna ma kujera ake yi wa. Sannan bayan wannan ganar da shi ɗin da suke yi, akwai inda kuma kafin su zo, ina son na kawo ma matakan da ake bi kafin a yi mar dole. Na farko za a yi masa tunasarwa irin wannan. Na biyu za kuma a tunasarwa za a gaya mar a'a bar kaza ma ka yi kaza. Yanzu misali, idan yana kan doki, dokin yana ta saboda ƙoshi, yana ta firirita, yana ta turna. To za su gaya mar kiwo sannan alher, ma'ana dokin da kiwo a jikinsa. Sai su gaya masa aminci ya fi ga linzami ɗan turan giwa, ma'ana kada ya ji abin da za su faɗa yanzu, amincinsa a linzamin dokin yake. Ma'ana wannan linzamin da shi zai juya dokin. Za ka ji suna gaya mar kama zuru abokin dabara. Ma'ana wannan kama zurun da shi zai sassauta, ya tamke, ya yi kaza, ya kaɗa, ya kaɗa, ya saita dokin, in haƙuri zai bashi ya bashi don dokin ya dawo. To idan aka yi wannan ita ma ba ta yiwu ba, da ƙarfinsu za su tara dokin ai. Za su danna dokin ne ta kowane irin dama. To idan wannan ita ma ta faskara, to a nan ne dolen za ta taso. Zan baka misali. Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa.
Amin, amin.
Ya fito za shi hawan yamma ne. To dokin da ya hau irin fitinannen doki ne. Tun daga inda ya hau dokin nan yake taka figinan masu yi masa firfita da abin nan masu wanda suke dafe shi dama da hauni. So da haka suna yi suna fama da dokin. Ba su yi aikinsu ba, dokin bai ba su sun yi aikinsu ba, bai ba su sun huta ba, Kuma yana neman ya sa rayuwarsa a halaka. Kuma in suka wato idan suka yi rauni, to ba za su iya kare shi ba. Saboda watakila dokin ya musu illa ko sun gaji. To a nan da aka fito, ana zuwa daidai ƙofar fatalwa. Allah ya ji ƙan Ilifi Gini. Sai ya fita, sai ya je bakin ƙofar, sai ya dafe ta haka. Sai ce sauka.
Ka gane an masa sarki.
An masa dole.
An masa dole.
Ice mare sauka. Ba wai ba dolen fin ƙarfi ba ce, a'a.
Fin ƙarfi ba, Saboda lafiyar sarkin.
Shi ya san Shamaki yana nan, ɗan Rimi yana nan, Salama yana nan, duk manyan bayin sarki suna nan. Kuma duk gaba suke da shi. Amma shi ne yake tare da sarkin, shi ke tare da dokin, shi ne mai wanda sarkin zai fara neman taimakonsa. To tun da kuwa ya ce a sauka, duk waɗannan sai suka yi shiru. Kowa sai ya shiru. Sai aka ƙyale shi. Saboda haka sai ya sauka. Ya sauka, aka canja doki. Kaga a nan za a ce an yi masa dole.
An yi masa sarki Ƙwarai.
Saboda ce ya masa sauka za ka yi wallahi.
To amma magana akan dolen nan, kamar da ka faɗa cewa dolen ba wai ana yin ta da iko ba ne ko da wani abu, akwai dalilai da suke kawo haka.
A nan da ikon ya shiga ai, saboda ai an bi matakan.
Ƙwarai.
Ai shine nake gaya ma matakin mu'amalar. Misali da farko na ce ma da farko da kiran lafiya za a yi masa.
Ƙwarai da gaske.
Misali yana tafiya, ka ce taka sannu, taka sannu. Misali.
Malam, bari mu je mu ɗan huta, idan mun dawo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Malam Idris Wada Khalil. Bari mu je mu ɗan huta, idan muka dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Muna nan har yanzu a wannan shiri na Harshe Tubalin Gina Al'umma tare da Malam Nasir Wada Khalil, kuma muna tattaunawa shin ana iya yi wa sarki dole, idan ana yi wasu matakai ake bi da sauransu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a yanzu. Amma malam, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, ka ɗauko cewa matakai daban-daban ake bi. To abin da nake so in sani shine, misali wannan matakan da ake bi daban-daban, su waye a cikin bayin sarki ya kamata su bi wa'innan?
Na kusa da shi ne. Ai duk sanda ka ji an ce an wa sarki abu, ai na kusa da shi ne.
Eh, kamar misali sunayensu da makamansu a cikin fada.
Eh, Yaran sarki ne, akwai Shamaki, akwai ɗan Rima, akwai Salama, akwai kamar Figinan, haka akwai babban zagi da sauransu. Duk kowa yana yi. Yanzu kaga zagi shi yake fara gane dokin da sarki yake kai ya wahala. Saboda shi ne zai ga ya zazzago, harshensa ya zazzago. To ko ba a so, in tafiya mai nisa ce, zai gaya Shamaki a canja doki. Shamaki zai ce a tsaya a canza doki. To in sarkin ya ƙi, za su bar shi, amma in sun ga dokin zai cutu da zai iya faɗuwa wani abu ya samu sarkin, to za su tsaya ne. Tsayuwa za a yi saboda da muguwar rawa gwamma ƙin tashi.
Gwara ƙin tashi.
To a wannan kenan. Wannan shine mai ɗan dolan a ciki. Akwai kuma wanda ake yi na diflomasiyyar. Duk wannan ban kawo ma zancen hakimai ko a majalisa ko waya ake ba, a'a. Wannan ne ma zancen sarki da yaran sarki. Shine na lissafa ma Shamaki, Ɗari Musallama, babban zagi, Majasiddi, a Figinai, Kilishi da sauransu. Akwai shamakin Kano da aka yi, Inuwa ɗan sarkin Zagi. Yake bani labari. Sarki ya sa ya naɗa wani sarauta a sarautar yaran sarki. To amma wanda aka ce a naɗa ɗin nan yana da wata matsala da wannan aikin ba zai iya yin sa yadda ya kamata ba. Wataƙila mai fushi ne ko wani abu. Shi kuma aikin yana son wataƙilu wanda yake mai abin nan, mai sassauci.
Wanda sassauci haka.
Saboda haka da ya fuskanci inda sarkin ya dosa, sai ce ma to, yana zuwa sai ya canja, sai ya naɗa wani. Aka zo godiya gaban sarki, Ya wanda aka ce ba shi aka gani ba. Bayan an tashi daga fada, sarki ce shamaki. Je gaban sai faɗa shi da faɗa. Da ya faɗa shi da faɗa, ya gama sai ya ce to ran sarki ya daɗe. In sarki ya faɗa ba a yi mar musu. Amma inda abin da ya fi dacewa shi ma cewar sarki ne, sai a je a aiwatar da shi.
Kaga an mai dole a diplomasiya.
Amma dole a diplomacy.
Correct.
In sarki ya faɗa ba a yi man musu, don ba za ka yi lugudan leɓe da sarki ba, ba za ka yi sa'in sa da shi ba, ba abokin ja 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 in ja ba ne. Amma inda duk abin da ya fi dacewa shi ma cewar sarki ne. Kwanan nan muna mitin a kwamiti na Daba, sai mai tafari na lokacin sai yake cewa an sa shi ya yi bindiga a wani guri, kuma gurin da taron mutane. So ƙarshe da ya bindiga sai da ya kai wajen mutum biyu asibiti. Muna yawa hakimai bita, sai na tashi na ce masa to wannan kai a ƙashin kanka. Duk sanda sarki ya ba da umarni, abin da ya fi dacewa shi ake yi. Ai sarkin ya fi ka san mutanen. Tun da ka san da mutane a gurin, to ba za ka yi ba. To ka ji wannan na biyu.
Na biyu.
Akwai kuma na uku, shi ma duk misali duk na baka da shamakin da aka yi a lokaci na wanda na sani, duk da ina yaro, kuma shi yake gaya min wasu abubuwa. Akwai ƙwarƙwara da aka aika, ko kuma na ce ma akwai mutum a cikin yaran jakadiya kai nake son na ce, da aka aika guri sai ta baddala gurin aiken a rashin sani. Ban fito na gaya ma wanda aka aika ɗin ba saboda delicacy na magana.
Na gane.
Saboda haka ana zuwa gaban sarki da ita, yana gurin shamaki. Ana fara magana bai bari sarkin ya yi magana ba, ya ce tashi tashi tashi, jiki jiki jiki, shi kenan. Suna iya intervening saboda shi sarki ba a komai ake son a ji bakinsa ba. Ba kowa ne ya isa ya mar faɗa ba. To idan ya nemi ya sauko gurin da ba suke gaba gurinsa ba ne, to sai su toshe wannan ƙofar. Allah ya ji kan sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, ba kowa yake wa faɗa ba. Sai ka ga mai laifin daban, wanda zai wa faɗan daban. Saboda shi kansa ka yi faɗan ma wanda za a gane ka ai mataki mataki ne. Yanzu in kai kai faɗan, in kai kai abin a nan, to sai ya samu oganka ya mar faɗa.
Saboda shi ya kamata ya kula da
Shi ya kamata ya kula, ba shi ba zai yiwu a ce kowa sarki zai wa abin nan ba. To irin wannan ma, wannan misalin da na baka shine a matsayin wani abu ya fusata sarkin, zai yi ko wata magana ko wani faɗa wanda yake daidai ne, amma suna ganin girmansa ya huce nan gurin, to nan ma sai su kare.
Sai su kare. Nan ma an mai dole. Amma da
Kawai ya bari su da shi sa gaya masa, in ya so ko bargon wuta ne sai ya yafa masa sun yadda. Amma ba za su bari ya yi a gaban mutane.
domin kare martaban Masarauta da sauransu. Ƙwarai da gaske.
Yawwa, da sauransu.
A shin wannan tsararruka da ake bi, matakai daban-daban da ake bi na gurin hana sarki wani abu ko kuma yi mai dole, shin kowace masarauta ana yin ta ko akwai wasu masarautun da suke wasu wasu?
To wasu sun fi wasu, amma kusan ko ina ana yi. Bayan da za a yi a ce za a bar sarki ya tafi sakaka. Ya danganta kuma da sauƙin sarkin ko kuma da zafinsa. Akwai wanda yana da zafi, in kai mar kafin a samu fahimtar juna sai a samu lokaci.
Matsala. Ƙwarai da gaske.
Akwai wanda kuma yana da shi yasa shi sarki ba a kusantarsa. Ba a kusantarsa sai inda shi ya baka dama ka kusance shi. Mun taɓa haɗuwa a airport a irin sarakunan nan, alkyabba za ta abin nan, ina kallo. Ɗaya daga cikin yaran sarki ce, "Nasiru, kana kallon alkyabba ba za ka gyara ba?" Na ce, "A'a, ai sarki ba a haye masa sai in ya yarda."
Ƙwarai da gaske.
Saboda in na zo taɓa shi ya ce dan me fa? Saboda ban taɓa taɓa shi ba, ban san tsarinsa ba. Ta yiwu his hygiene conscious, yana tunanin hannuna ban wanke ba.
To kaga dole ka bi hankali.
Dole ka ba a hankali. So a ko ina ana yi, amma ya danganta da ƙarfin yadda suka ɗau al'adar, ya danganta kuma da shi kansa halittar
Ƙwarai da gaske. Danganta da shi Sarkin, ƙwarai da gaske.
shi sarkin.
Malam Nasir, mun gode da kasancewa tare da mu. Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin, amin.
Mun gode sosai. Yawwa. Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na harshe, da fatan duka mun amfana gaba ki ɗaya. Bari mu je mu dan huta, idan mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ci gaba.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Na ga Fatima ta kokarta. To yanzu ni ma za mu shiga zangon baƙi, inda muke tattauna da baƙi na musamman wa'anda suka yi shuhura a bakin aikinsu. A tare da mu yau akwai Hassana Maina, wacce take rajin kare haƙƙin wa'anda aka ci zarafi, wato sexual and gender based violence advocate. Hassana, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barkanmu dai, na gode sosai da wannan gayyatar.
Gaskiya kuma kin mun kyau sosai.
Na gode, ke ma kina nan da kyau sosai.
Ah, kin fi ni gaskiya. So Hassana, kafin mu shiga cikin shirin za mu so mu ji rayuwarki, ya aka fara har aka kai ga lokacin da ake ciki a yau.
To ni dai an haife ni a jihar Borno. Iyayena, babana architect, mamata kuma accountant. Ina da yaya guda ɗaya, pilot ne, ina da kani yana karanta medicine, ni kuma na karanta law. To na gama karatu dai a Queen's College a Lagos, na zo na je ABU a Zaria, daga can na je law school a Lagos, sai daga can kuma na je masters ina a London, a wani makaranta ake kira SOAS, University of London. To ni dai tun da na tashi dai, idan na ga kamar ana cin zarafin mutum, abin na ƙona min zuciya, kuma idan ba zan iya yi komai ba zan yi magana, za a dai ji. Irin mu ne muke zuwa mu ce, "Baba, mun ga wannan, baba, ya ake wannan?" Kullum kullum dai dan ni na girma dai duniya na ban mamaki, kuma ina son in gane menene duniya. So kullum in babana ya dawo daga aiki, dan shi ne ma yake biye min. So zan dinga tambayar shi, "Baba wannan, baba yaya wannan, baba yaya wannan?" Har ya sa mun suna Parrot don bana bari ya zauna. So ni dai ina ga inda yadda dai na kasance da rayuwa tun ina ƙarama, akwai waɗannan fannin akan maybe zan iya zama haka, domin ana kira curiosity. Ina nan dai da makin duniya, kullum dai ina so in san me ke faruwa, menene, don me yasa haka, don me yasa, don me yasa, don me yasa.
To masha Allah, gaskiya kam kin yi ƙoƙari, zan ce maybe shi yasa ya kai ki ga inda kika tsinci kanki a yau. To dan ba mu labarin yadda kika zama executive director na ASVL.
Okay, so kin ga Asvel Support Initiative wani ƙungiya ce mai zaman kanta. Ma'anan shine Anti-Sexual Violence Lead Support Initiative. To wannan ƙungiyar ta fara, ni na farar da ita, muka fara aiki tun shekaran da ya wuce. Amma tun kafin shekaran da ya wuce ni ina nan dai ina aiki dai around irin cin zarafin da ake wa mata, fyaɗe da waɗansu abubuwa. Kuma wannan tun ina university, ina year one a university, mun zauna muna magana, ana labari dai a hostel. To dukkan mutanen da suke hostel ɗin nan, duk matan nan mun kai guda 10. Ba mace ɗaya da bata da labarin da za ta ce wannan da take ƙarama wannan babban mutumin ya ci zarafinta, ko wani uncle ɗinta ne, ko wani mai gadi ne, ko wani mai koyarwa ne, maybe lesson teacher. Irin kowa ya nashi labarin da yadda aka ci zarafin da suke ƙanana, ko an musu fyaɗe dai, ko kuma an taɓa su yadda bai kamata ba. To ni wannan abin gaskiya ya sa min a rai, because bai kamata a ce irin wannan labarun ba ne mata suke bonding UK a kai. Ya kamata a ce ana maganan yadda muka girma, mu dinga maganan, oh, mun je mun sha ice cream da babanmu, mun yi wannan abubuwa dai na jin daɗi, yara dai su girma ba dai cikin wani irin sukuni ba. So abin gaskiya na ga bai kamata a ce a ci gaba da duniya haka ba. To lokacin kuma 2018 sai aka yi wani campaign da aka kira Arewa Me Too. To wannan ne kuma ya ba wa mata Arewa, 'yan mata, irin zarafin da za su iya su fito su ce wannan ya same ni, sai su yi amfani da hashtag ɗin nan kenan, Arewa tweet, Me Too a Twitter, ko kuma abu da ake kira X yanzu.
So wannan dai aka ci gaba dai ana ta maganganu. To na ga to ko an yi magana ma a kan Twitter zai ƙare. Dole mu je jihohi, mu je ƙauyuka ƙauyuka, mu je unguwanni, mu gaya mutane akan wannan abin, because mutane ba su yi magana a kai. In kai magana sai a ce ka yi shiru. To na ga kuma wannan shirin nan da muke yi da wani 'yan kunyan da ake yi shine yake ba wa masu yin wannan ɓata garin ƙarfin gwiwa su je su ci gaba suna yi wa wa'yansu.
Mm.
Na ce to gaskiya kamata a fito fili a yi wannan magana akan wannan abin, a ce gaskiya mu a arewacin Najeriya wannan ba al'adarmu ba ne, kuma ba ma son mu ga waɗannan mutanen a cikin gari ko a cikin yara bai kamata su girma suna ga kamar ana cin zarafin su ko wani abu ba.
Mm.
So mun je dai angwani angwani a jihar Borno, Maiduguri, mun je muta wajaje, wa'yansu jihohi ma suka fara kokoyon abin da muke, suna zuwa jihohi suna wannan maganganun wa yara da mata a cikin anguwanni. To ni kuma lokacin ina karanta law kamar yadda na gaya miki. Kuma abin ya duba na gani gaskiya ko dokokin da muke da shi ma a kasa bai cancanta wai a ce wai shine dokan da ya kamata a ce na cin zarafi ba.
Mhm.
Because dokan nan ma kaman kawai a ce maka ka je ka kara yi ne.
Mm.
Ba wai bai da sanani sosai zai iya kama mutum ya hukunta shi yadda ya kamata.
Ya kamata. Mm.
Eh, so akwai wani law ana kiran shi Violence Against Persons Prohibition Act. To tun 2015 aka yi passing a National Assembly, amma jihohi ba su yi domesticating in shi ba.
Mhm.
So sai muka fara wani campaign ana cewa North Normal. So ni na yi coordinating ɗin campaign ɗin a cikin jihar Arewa guda takwas. So mun saya dai a gaban State House of Assembly muna cewa, muka ce mun yi abin da ake kira peaceful stand still peaceful rally. Kuma duk abin da muke cewa shine a yi domesticating in VAP Act. Lokacin da muka yi wannan campaign ɗin mun samu karɓuwa sosai. Bai daɗe ba na ga Ali Nuhu a wani supermarket. Kuma lokacin da na yi reaching out to him na ce mishi dan Allah ina son yi supporting ɗin wannan abin. Bai ma san mu waye ba, amma na mishi kwatance, na mishi explanation, ya yi supporting, ya ba da goyon baya. So wannan dai gaskiya samu karɓuwa sosai, kuma akan haka ne muka iya muka samu aka yi passing ɗin VAP Act ɗin. To da na je, labarin yana yawa ko, da na je masters ina kuma sai muka fita da wa'yansu kawaye na, mun je irin an tashi daga makaranta bari a je a 'yan shakata.
Mm. Mm.
Sai na ce kai ba zan je in yi fitsari. A bayan bayi sai na kalla wani rubutu. "Are you on a date? Is it not going well? Go to the reception and ask for Angela. The police will come and take you out without a fuss." Ma'ana kenan kin fita da mutum ne kaman abin bai miki ba, kaman ana son a ci zarafinki ko wani abu, ki je ki tambaya ko waye da ke aiki a wajenmu, za mu kira police, za a handling in situation ɗin.
Mhm. Mhm.
Na ce a'a.
Mm.
Amma ga a ƙasar mu ne wannan abin ya faru, ko mu ce ma ka fita da mutum. San tambayar za a fara maka shine me yasa ka fita da mutumin? Me kike sakawa? Tambayoyi da ba fita ba mafi.
Bai da dama. Mm. Mm.
You know? To na ce a gaskiya dole mu tashi, dole mu ga yadda za mu yi mu gyara wannan abin. So lokacin na je makaranta ma kowa na cewa ai ba ka zauna a Ingila ba. Na ce kai, aiki na na nan, yana Maiduguri, yana arewa, yana Nigeria.
Ya.
So sai na dawo na ce gaskiya duk abin da ya kamata mutum ya yi ya baya nashi shi ma gudumawar yadda za mu gyara kasan mu ya zama kasan da kowa zai iya ya ji daɗi, kowa zai iya ya zauna, kowa zai iya contributing ɗin quota ɗin shi ba tare da an cinguma wa mutum ko an ci zarafin mutum ba, gaskiya ni zan zo in yi.
Mm.
So abin da ya kawo ni kenan.
Ina ga dalilin ma da yasa kika yi creating wannan podcast ɗin Let's Talk GBV kenan ko?
To, masha
To wannan Let's Talk SGBV ɗin nan kuma podcast ne da muke yi, yana YouTube ɗinmu. To gaskiya shi wannan podcast ɗin nan mun ga kaman yanzu dole ne a yi magana, because mu in muka maganan sexual gender based violence muna maganan akan shi wannan abin da muke gani, muna ganin shi kamar a ɓoye, a yi waye a yi waye, yana da babban yadda yake affecting ɗin rayuwar mace.
Wanda aka yi. Mm.
In fact, domin idan kika duba ma da nake zuwa Maiduguri nake maganganu wa mutane, akwai mutum da ya ce min kuna cewa mu kai yaran mata makaranta. In mun kai su makaranta ba ana cin zarafin mata a makaranta ba? Ai sai sa ni ba zan kai 'yata makaranta ba. To kin gane abin da muke gani kamar oh cin zarafi ne yana iya hana mace ma ta je makaranta.
Mm. Mhm. Mhm.
Yana iya hana mace ta yi aiki because mazaje da yawa ce maka ba za su kai bar matan su yi aiki ba, domin ko an je wajen aiki ma ana iya cin zarafin su a wajen aiki. So Wannan abin dole.
Gaskiya kam.
Batun da dama, amma bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Idan kika dan sha ruwa, ni ma da sha ruwa, kuma sai mu dawo. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Na san kuma kun ɗan numfasa, Hassana ma ta ɗan huta. To Malama Hassana, kafin mu tafi kina magana ne akan da tattaunawa still akan gender based violence, wato cin zarafi na jinsi. Idan aka ce cin zarafi na jinsi, mace ce kawai ake wa cin zarafi na jinsi ko kuma a'a, har da mazan su ma ana akan musu irin wannan abun?
Ai cin zarafi ai wa kowa ake yi, kuma ba wai ma dan maybe al'adanka ba ko maybe kai namiji ko kai na mace. Abin in kika duba ƙarfi ne, abin da ake kira power. Idan mutum ya ga kamar ya fi ka ƙarfi, sai ga zai iya cin zarafinka. To yanzu kuma ba ma duniyar da muke ciki yanzu duniyan ilimi ne, duniyan innovation ne. So idan ka ga kafi mutum ƙarfi, ba wai ka ci zarafin mutum ba ne. Kuma muna son mu ga yadda doka zai iya sa don ko kafi ni ƙarfi bai baka hujja ka ji zarafina ba. So idan aka yi maganar cin zarafi, kowa ana iya cin zarafin shi. In fact, yara ma ana cin zarafin su. Amma muna ga kamar ana cin zarafin mata da yawa because in kika duba ma yadda muke ganin mata, muna ganin su kamar su ba su isa ba, su har yanzu they are very weak, they are the weaker gender. Sai sa in aka yi magana kun ga statistics ɗin ma kiga an fi cin zarafin mata akan maza domin ƙarfin nan ne ba su da shi. To mu dai kawai abin da muke cewa shine ko ina da ƙarfi ko ban da ƙarfi, bai kamata a ce wai za a ci zarafi na ba don rashin ƙarfi na. Muna cikin society, kuma society na da dokoki, domin dole ne dokan nan ya yi protecting ina ko ban da ƙarfi.
Gaskiya kam. So a ɓangare ɗaya kuma kin kasance youth advisor to Netherlands Embassy. To za mu ɗan so a ce cikin wannan lokacin me kika fahimta da matasan ƙasa Najeriya, kuma me kika gani ya kamata a ce an yi domin ganin an ciyar da matasa gaba?
To gaskiya dai in muka ga maganar matasar kasanmu, muna nan dai daban-daban, amma matsalolinmu na nan kuma kamar iri ɗaya. A ko ina kika je, ko kudu ne ko arewanci ne, duk inda kika je za ki ga akan kowa na da matsala kamar iri ɗaya ne, yunwa, makaranta, amma za ki ga mu kuma ga mu nan daban-daban. To gaskiya mutanenmu dai matasa dai suna nan suna son su yi aiki. Matasa na son su samo yadda za su iya su yi expressing ɗin kansu, yadda za su samu opportunities ma su yi contributing. Because of that, mun fara samun yadda ake faɗan rhetorics kamar a ce ai sai kana da kuɗi za a girmama ka, ko wa'yansu abubuwan nan da bai kamata a ce shine abin da muke sa wa matasa a kansu ba. So mu da muka duba a cikin yadda muke yi, Netherlands suna yin aiki kala-kala, suna taimaka wa Nigeria su akan su ma cikin aikin da suke yi, suna da investment kala-kala. So mu aikin mu kawai mu ba da shawara kamar yadda policy da za su yi, policy in cin ya yi dace ne da matasan Nigeria, wannan zai taimake su, domin akwai abin da suka faɗa mai lokacin induction, suka ce suna son meaningful youth representation. Kenan in aka ce mu zo mu zauna mu yi magana akan matasa, don mu ma matasan ne. Mu in ana son za su ɗau abin da muka faɗa da muhimmanci. Ba wai yadda ake cewa oh, an kawo matasa su yi magana ba sai kawai a ajiye ku a gefe ko a kai ku baya ku zauna. A'a, wannan suka ce za su kawo mana mu samo sit on the table. So idan suna rubuta policy inda za su yi su taimaka wa matasa a kasanmu, suna son mu baya namu ra'ayin, tofan bakin mu. Kuma tofan bakin ba wai zai zama kawai tofan baki ba. Za su yi amfani da shi su ga yadda za su gyara wa ƙasar mu. Amma in aka yi maganan ma ko yadda matasan kasa da wayansu abubuwa, duk waɗannan abin responsibility ne na gwamnatin kasa. Kuma waɗannan kawai taimako suke yi, amma ba nasu responsibility ba ne su kula ko kuma su ɗauke abubuwan da ke faruwa. Su dai suna ƙoƙari, kuma gaskiya mun gode musu.
To za mu ɗan so mu ji wasu daga cikin success stories ɗinki, wato nasarori. Na san dai gaskiya kin yi aiki akan gender based violence, but akwai nasarori da dama da kika achieving a rayuwa. Zai iya ma kawai wani ɗan rubutu kika yi lokacin kina primary aka baki award ko wani abu. So ɗan gaya mana a ɗan takaitaccen lokaci nasarorin da kika samu na rayuwa.
To gaskiya dai na samo awards kala-kala, amma ni awards ɗin ma suna da ma'ana, na gode.
Amma idan na ga kamar mutanen da muka iya muka taimakawa, su sun fi bani ma jin daɗi a zuciyana.
Mhm.
Akwai mutane da yawa da za su zo su gaya maka, ai don wannan abin da kuka faɗa ya bani courage, ya ban ƙarfin gwiwa ni ma in zo in fito in ce wannan abin ya same ni, ko kuma in je in yi reporting, ko kuma in yi wannan. Mutane da yawa suka ce don abin da kuke fitowa kuna magana, na gani ma zan iya fito in magana akan waɗannan abubuwan.
Yeah.
Kuma yadda muka iya muka samo Violence Against Persons Prohibition Act ɗin nan ya zama doka a waɗansu jihohi, jiha ɗaya ne kawai da bai zama doka ba, kuma yanzu har yanzu ana kan aiki akai ya zama doka. Gaskiya wannan abun ni ma yana ban farin jini, yana ban, yes, yana ban farin ciki.
Mm. Farin ciki.
Yana ban farin ciki because at the end of the day, in har lauyoyi suka je kotu suna iya cewa wannan law ɗin ya ce kar a yi haka, domin haka dole a hukunta mutum ko dole a yi prosecuting ɗin mutum.
Mm.
To wayannan abubuwan gaskiya abu ne da in ka iya ka duba, aikin ba daɗi, da wahala, da wahala.
It's not easy.
Amma idan ka je ya hukunta ka yi bacci, ka sa akan gaskiya abin da ya kamata ka yi, ka yi abin da ya kamata ka taimaka wa mutane, ka taimaka wa mutane. Kuma mu ga yara ma suna girma, irin ra'ayinsu na canjawa, yadda suke tunani yake canjawa, abin na mun daɗi. Don muna zuwa muna aiki da yara a makaranta, muna ga yadda yara su ce mana ai dan kamar yadda ake cin zarafin mata in suka fito wasa, ko yadda ba yara maza suna catcalling ɗin mata, sit sit. Mun ce musu babu kyau, ku daina.
Yeah.
Za su girma su zama mazan da ba za su na waɗannan halayen ba.
Eh, to amma a ƙarshe za mu so mu ji wasu daga cikin ƙalubalen da kika fuskanta da yadda kika magance ƙalubalen, sannan kuma shawarar da zaki ba matasa sa'anninki da 'yan uwanki akan yadda za su ciyar da rayuwarsu gaba, musamman ma a irin wannan yanayin da muke ciki a Najeriya.
To, gaskiya in aka yi maganan ƙalubale akwai su da yawa. Amma maybe zan yi magana akan wannan in lokaci na zo magana akan shawarar da zan ba mutane, kuma don wannan abu ne da ya min aiki. Da muke wannan abin nan na Arewa Me Too, because mu muka fara maganganu akan wayannan abubuwan kamar sexual violence, mutane da yawa ba su ji daɗi akan muna magana akai a wace ba a fili. So ya sa an kira mu sunaye, an zazzage mu, amma bai sa mu daina aikin da muke yi ba. Kuma ban da haka, like kullum ma in kana zama a cikin kasan nan kam akwai ƙalubale da yawa ai da zaka na facing. Amma kullum dai in ka sa addu'a a gaba kuma ka san abin da kake yi, zai baka ƙarfin gwiwa da zaka iya ka yi overcoming insu.
Mm, mm.
Kuma maganan challenges ko kalubalen da mutum zai yi facing, gaskiya it is important akan mutane in muka tashi mu dinga tunanin, because I challenge ai kaman babban elephant ne. So ni abin da nake yi in na tashi na ga kai wannan babban ƙalubale ne, abin da nake yi shine zan zauna in ga to yanzu wannan babban, kamar a baka katon nama ne a ce ka cinye. Ai kaɗan kaɗan zaka dinga yankawa kafin ka sani zai ɗauke ka kwana ɗaya.
Mm.
It can take you kwana 10, amma kafin ka sani zaka cinye shi ko zaka gama. Kamar a ce a baka babban babban gero ne ka surfa. Da kaɗan da kaɗan da kaɗan za ka yi.
Mm.
So ni haka nake gani.
Hakika.
So idan na ga kamar na ga wani babban ƙalubale ko wani challenge a duniya, ina ga yadda zan iya in solving in shi step by step, piecemeal by piecemeal. So bana akai in kai ka fara tunani haka, za ka manta ma tunanin kalubalen, za ka fara tunanin solution ɗin. Kuma in kana tunani kana tunani ga a'a, abin ma ba wahala fa, har na gama, har na yi overcoming, har na yi wannan. So yanzu mu ce kaman for example, kana son ka je, maybe kana son ka fara business, kuma matsalolin shine baka da kuɗi, baka da wajen da za ka sa business ɗin, akwai ƙalubale da yawa. Amma idan ka fara tunani akan a'a, me nake son na yi, maybe ina son in siyar da waya. In na fara sawa a social media fa. So kina tunanin solution kafin ki sani komai ya fita a kai.
Bit by bit, gaskiya kam. To sai kuma shawara a taƙaice.
Um,
Eh.
yeah. So dai shawara dai gaskiya shine matasa suna akan ba wanda zai zo ya taimake su. Ba mutum da kenan daga wani waje zai ce to ga matsalolinku, gashi zan taimaka muku. Dole ne ka tashi ka taimaka wa kanka. Dole ne ka tashi ka ga yadda zaka iya kai ma ka tattara kayanka, ka tattara abin da zaka yi dai ka sai zaka kula da naka da iyalinka. Dole ka tashi ka ga a'a, menene gwamnati suna wannan abin ban ji daɗin shi ba. Kai ma ka zama advocate, kai ma ka yi holding insu accountable. Kar ka saya ana baka ₦100 yau, naira 200 gobe. A'a, kai ma ka ce ai aikin ku ne ya kamata a ce ayi wannan, wannan, wannan. So ni ma aiki na a zaman 'yan kasa shine in holding ɗinku accountable.
Responsible, gaskiya wannan shawara ne mai kyau sosai. Wannan shawara ne mai kyau, kuma Allah ya sa matasa za su yi amfani da shi gaskiya. Lokaci yana ta ɗaga mana hannu, zan so a ce mun ci gaba discussion ɗin namu, amma kuma ba lokaci. To mun gode sosai da lokacin ki, Hassana, kuma zan so a ce next time maybe ma physically mun ganki kuma mun zo mun ƙara irin wannan tattaunawa. Mun gode sosai.
Na gode sosai. Thank you so much.
To masu kallon mu, da wannan kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci, ga mu nan dawowa.
To barkamu da dawowa daga zangon baki, yanda Zainab Baba Aliyu ta tattauna da Hassana Maina, wacce gwana ce gurin kare haƙƙin musamman mata ta fannin gender violence da sauransu.
Eh, gaskiya Hassana Maina tana da ƙoƙari sosai, kuma ka ga dama lawyer ce. So tun kafin ta zama lawyer tana wannan abubuwan na activism, kuma har yanzu ta kai ga gaba da ta yi shura ma. Dan is hardly a wannan space na developmental space ka ce Hassana Maina gaba Da tana ƙoƙari sosai sosai gaskiya.
Ba ce ba a san ta. To muna mata fata alkhairi, kuma yanzu za mu tsallaka gurin Fati domin mu ga menene za ta shirya mana.
Sarauniyar Ingila.
Sarauniyar girki.
Gare ki.
Oats ba? To, na gode. Masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan oats ɗin: ana buƙatar gyaɗa, ana buƙatar apple wato tufa kenan, ana buƙatar kwakwa, ana buƙatar madara, ana buƙatar cinnamon powder, ana buƙatar sukari, sannan ana buƙatar shi kan shi oats ɗin. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, farko abinda za mu fara, already ga ruwanmu na zafi yana tafasa. So zan fara da zuba sugar. Muna buƙatar shugan ya zama cewa ya narke ne, yanda kusan komai haɗa shi za mu yi a lokaci guda. Ba sai mun zo muna saka shi daga baya ba. Cokali nawa na saka ne ma ina magana?
Ƙara, ƙara dai.
Kika saka.
Kuna son zaƙi?
Eh, ƙara.
Amma dai yayi.
Ƙara.
So idan aka saka shuga ɗin, za a jujjuya shi yanda zai zama cewa ya narke. In kana da sugar syrup ma kuma kawai za ka iya amfani da shi. Ba sai ka wahalar narka ba dai, wannan ɗin ma ba wani ɗaukar lokaci zai yi ba. Sannan abu na gaba da zan saka ita ce madara. Za ka iya amfani da madarar ruwa ko ta gari, amma dai ni yanzu ta gari nake da ita, don haka da ita zan yi amfani. Kuma yawanci daman oats yawanci ana dafa shi ne haka da ruwa, daga baya a sa mishi madara. To amma ni dai wannan wanda zan fara saka madaran ne ta zama cewa ya tafaso ya dahu tare. Zan ɗan ƙara madaran saboda muna so ya zama irin very creamy ɗin nan, a ringa jin garɗin madara sosai a cikin shi. So idan madarar ruwa ce ma za ka yi amfani da ita, za ka iya zuba ta, sai ka ɗan ƙara ruwa yanayin adadin yawan oats ɗin naka, tunda ba za a ce za a yi ta zuba madarar ruwan zalla ba, ba tare da an sa mata ruwa ba. Already kun ga daman tun da ruwanmu ya riga ya tafasa, so shi yasa ba zai ma wani ɗau lokaci ba madarar gurin dahuwa. So juyawar da nake a tabbatar cewa babu wani ƙulli-ƙulli haka kar ta dunƙule, shi yasa nake juya ta. To yanzu abu na gaba da zan ɗauko, bari dai in ɗan barta ta ɗan tafaso kaɗan, sai a zuba shi oats ɗin. So kun ga ba wani ɓata lokaci ba ne Nan da nan za a yi a gama. So kafin ita madarar ta ɗan tafaso, shi apple ɗin nan zan yanka shi tunda shi ma a ciki za mu saka. Abin da ya sa tuntuni ban yanka apple ɗin ba saboda kun ga shi apple da an yanka shi yake yin baƙi. So an fi so lokacin da za ka yi amfani da shi a lokacin za ka yanka shi. In kuma ka yanka shi kafin lokacin, to ka ɗan matsa mishi lemon tsami, yana hana shi yin wannan duhu ɗin. So kuma apple ba wani wai zaɓin ko kore ko ja, duk wanda ka samu za ka iya amfani da shi. In ma baƙin apple ne, kun san akwai baƙin apple ko?
Mm,
Mm.
Okay. In ma yellow ne, in ma fari ne, duk za a iya amfani da shi.
Ta fi daɗi ma baƙa ai.
Yauwa, to madarar mu ta tafaso. Yanzu abin da zan yi, zan zuba shi oats ɗin. Zan ɗan rage wutan. Tunda shi kun ga baya wani ɗaukan lokaci yake dahuwa. Minti 2 zuwa 3 ma ya wadatar. Kuma it depends on yanda kake son kaurin shi. Wasu suna son yayi kauri sosai, wasu kuma suna son shi ya ɗan yi ruwa-ruwa. Kuma kun san idan ya ɗan dahu yana ƙara tifkewa, yana ƙara kumburowa.
To shi dai yana so ya kauri.
Shi
Wa yake so yayi kauri?
Shi yana so ya kauri.
Shi oats ɗin? Ko kai?
Eh, shi yana so ya, a'a, shi dai kawai. Ki gane yaren.
To daga nan yanzu abu na gaba da zan saka wannan desiccated coconut ce, busasshiyar kwakwa kenan, ita ma za a zuba ta. Ita ma dai is totally optional. In kana da ita ka sa, in baka da ita a bari. Kawai dai wannan ɗin idan ana ci ga ƙanshin cinnamon, ga apple, ga chunks of coconut ɗin, to za ku ji like garɗin da yake bayarwa ma na musamman ne.
Ai shi kenan.
To daga haka ma za mu iya kashe oats ɗinmu. Dama yanda na faɗa ya danganta da yanda kake son kaurin shi, kuma baya ɗaukan lokaci gurin ya zama cewa ya dahu. In kana so ya fi haka kauri fine, in kuma kana son ya yi ruwa-ruwa kuma the more ka kashe shi yake hucewa, the more yake ƙara haɗe jikin shi. To normally ko irin wannan plate ɗin ko a bowl haka za ka sa, ka dai ɗan samu abu mai faɗi da za a zuba a ciki saboda ya zama ya sha iska sosai yanda ya kamata. Tunda kuma yanzu fa sai kun ɗan sha a hankali tunda yanzu aka kwashe zafi.
Kar ki wani damu.
Ai dai wai rigakafi ya fi magani. To abu na ƙarshe shi ma dai optional ɗin in kana so, gyaɗa ce.
Mu taso? Oh.
Zan ɗan sa ta daga gefe sai kana haɗawa.
Abba, kana son gyaɗa?
Komai ma ta sani.
To.
Sai ana haɗawa ana ci. In ba ka so kuma shi kenan.
Bye.
To a taso.
Ai ko baki ce a taso ɗin nan ba fa.
A to.
Saboda
Ai ina so ku zo ku ɗan sauri ne saboda ku ɗan sha ko ya ɗan ƙona muku baki.
saboda
Mustapha, guda mu ji?
Kaga har ya fara haɗa jikin shi.
Eh, na gani.
Me yasa yake saurin dunƙulewa haka?
Ba dunƙulewa yake yi ba.
Okay.
Kawai in ya huce ne ka sanar mai da na faɗa.
So a gurguje, da me da me ingredients ɗin da aka haɗa wannan?
Abba, akwai madara, akwai short ɗin, ga gyaɗa, ga apple, ga cinnamon, ga menene?
Yauwa.
Shikenan, sai ruwa.
Sai kuma me?
Sai a saka a baki.
Ka san shi saboda ya zai riƙe saboda na san cewa zai gwada.
A eh to okay.
Yana gwada, yana wa madam a gida.
Kuma okay,
Mustapha yana wannan ƙoƙarin.
Eh, sun san Abba ai.
okay, okay.
A'a, ba wani abu na ce ba. Kai ma ai na san kana rubutawa.
A'a, a'a.
Akwai recipe book da ka ajiye.
Na fahimci me.
Yauwa.
Abin gori ne.
Ba gori na yi ba.
Fatima, sarauniyar Ingila girki kuma sarauniyar Ingila,
Fati mun sallame ki.
Na'am.
mun gaishe ki kuma wannan harka ta yi daɗi. Zan so a ce masu kallo ma suna jin ƙanshin da muke ji a nan gurin.
An yi sabuwar talabijin da ake jin ƙanshi.
Okay. Fati, sai an jima mun sallame ki.
To masu kallon mu sai anjima. Assalamu alaikum. Bari baku da masu kallo.
To masu kallo, a duka duka abin da ya samu kenan a wannan rana na Alhamis a wannan kuma shiri na Muna Ƙwarya tare da Fati. Kamar yadda kuka gani ta yi oats kuma ta yi muku bayani dalla dalla, saboda haka a ci gaba da gwadawa. Kar ku manta shirye-shiryen Arewa 24 suna nan a cikin Arewa 24 on demand. Duk wani shiri da kuke so ku kalla daga fina-finai da sauransu suna nan a ciki.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, za mu ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shirye a kowane lokaci, a kowane sati. A daidai wannan gabatar da wannan shi ba idan yayi magana, sai mu haɗu a sati mai zuwa. Ma'assalam.